آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله أيها الإخوة الأفاضل. نظرا لبعض الظروف التي أحاط بشيخنا الدكتور محمد الحاج أبو بكر، فكلفني أن آتي وأقول لإخواني الطلبة شيئا قليلا، لذلك لا نأخذ وقتا طويلا كما يأخذه فضيلة الدكتور، فإن شاء الله نأخذ ولو نصفا، فنترجم بعض الأشياء إلى لغة هوسا، فتعرفون أن هوسا عندي ضعيف جدا، ضعيفة جدا، لذلك تصبرون. Malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Alhaji Abubakar ba zai samu zuwa ba, shine ya mun waya kan cewa in zo in dan tunatar da 'yan uwana ɗaliban ilimi akan waɗansu masail. Kamar da kuka sani, Hausa wanda nake yi da'ifun jiddan, to kada ku yi dariya idan na yi Hausan ko kuma na sa Kanuri a ciki. Za mu yi dan bayani, bayanai da yawa za mu yi akan abubuwa da yawa za mu yi bayani, saboda ba abin bai zo a cikin shiri ba. Alhamdulillah, farko bayanin da za mu yi shine akan malanta. Kamar da kuka sani, malanta wata sifa ce mai muhimmanci sosai a cikin al'umma, kuma kowa yana buƙata ya zama, yana da bukatuwa zuwa malami, domin kamar yadda haka malamai suke cewa, hayatuka kulluha tahtaju ila ilm, duk rayuwanka kana bukatan ka san abubuwan da kake yi, domin kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Saboda haka yadda muke da buƙata mu samu malaman addini, ya fi bukatuwanmu zuwa mu samu doctors ko kuma injiniya ko abubuwa da yawa. Mutane suna ganin cewa wai ka karanta doctor ka zama likita kamar shine muhim. Ba shi ba ne muhim wallahi. Zuwa nan ka fita za ka samu doktoci da yawa, amma kafin ka samu malami rasikh fil ilmi alladhi yufti fi jami'il masail al-ilmiyya, malamin da zaka zo wajen sa ka zauna ka tambaye shi akan abubuwan addini ya maka jawabi, to ka fi bukatuwa zuwa irin wayannan malamin akan bukatuwanka zuwa likita ko me ko abubuwa. Domin shi neman magani da kansa ma ba wajibi ba ne. Humul ladina la yastarquna wa la yaktuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Amma neman ilmi wajibi ne, talabul ilmi farida, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To saboda haka wajibi ne ko fardu ainin ne a samu malami wanda zai ba da fatawa a cikin gari. Misali, a cikin garin nan wajibi ne a samu wani malami wanda idan ka tambaye shi al'amuran addini zai maka fatawa. Wajibi ne, fardul kifaya ne, a fardu ainin ne akan kowa. Amma idan aka samu wanda suka ɗauki wannan nauyin, to abin sai kuma fardul kifaya. To saboda haka malanta wata sifa ce wanda tana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Malamai sun zo daraja ta uku bayan shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa ba abun bautatawa gaskiya sai shi, la ilaha illa huwa. Mala'iku sun shaida, sai ya ce wa ulul ilmi, malamai ma sun shaida. To saboda haka ashe malanta muhimmin abu ne. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala na cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun.
Kamar yadda malamai balaga suke cewa wannan istifham ne takriri, kamar la yastawi ne, la yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Darajat a nan darajat jamu kathra ne, kamar da malamai sarhu suna cewa jamu yanqasim ila qismayn, hunaka jamu qilla, akwai jami'in da daga uku zai fara zuwa tara 10, a nan zai saya. To wannan malamin sarhu suna ce masa jam'ul qilla. Ibn Malik yana cewa af'ilatun af'ulun thumma fa'ila thammata af'alun jumu'u qilla. Wayannan awzan guda hudun ana ce masa, ana ce musu jam'u qilla, jam'u qilla, af'ilatun af'ulun thumma fa'ila thammata af'alun. Amma darajat jam'u kasra, daga 10 zaka fara har zuwa ma la nihayata lahu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda haka malamai da gama garin mutane akwai darajat, akwai steps a tsakaninsu. To saboda haka mu tashi mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, mu zama malamai na gaskiya. Malanta ba abu ne wanda za a samu a wasa ba misali. Dole mutum zai tashi yajtahid. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innamal ilmu bitta'allumi, shi ilmi sai da karatu za a same shi. At-ta'allum at-takalluf. Koyaushe idan ka ji wazin a cikin larabci at-tafa'ul, to akwai wahala a ciki. At-ta'allum, at-takalluf, at-tasabbur, at-tajammul. In ka ji wazin ala kalma ala wazni tafa'ul, to akwai sakai a ciki da kuma wahala. At-tajahhud, at-tahajjud min al-layli fatahajjad, tahajjada yatahajjadu tahajjudan. To koyaushe idan ka ji ka ga wazin ala wazni tafa'ul, to akwai wahala a ciki. To saboda haka mu tashi mu nemi ilmi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allah ko salaka Allah bihi tariqan ila aljanna. Mutum ya shiga hanyar neman ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi hanyar aljanna. To duk abin da zai kai ka aljanna abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Saboda haka mu tashi mu nemi ilmi, mu zama malamai. In ka zo ka shiga hanyar neman ilmi, kai niyan cewa za ka zama malami. Ka fahimta ko? Kamar yadda mutum idan ya shiga hanyar kasuwa, kullum ya nema ya zama mai kuɗi, gani. Wa kadhalika idza salakta tariqa al-ilmi fajtahid an takuna aliman fala taqif fi muntasab. Ka zama malami. Shi kuma malanta yana bukatan abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa yake buƙata. Idan in za ka zama malami, in kana so ka zama malami, yana bukatan abubuwa da yawa. Abu na farko wanda aka mata kowa ya zama malami ne, kowa yana da shi, shine al-ikhlas. Farko in ka fara karatu ya zama ka da ikhlas, an tukhlisa al'amal lillahi wahdahu la sharika lahu, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. To ka zama ka da ikhlas. Shi ikhlasi zai sa maka albarka a cikin abubuwan da kake yi. To abu na farko wanda ya kamata mutum mai neman ilimi ya zama yana da shi farko shine ikhlas. Ka zama wannan karatun da kake yi don Allah kake yin sa. Duk falalan ilimin da ake bayyana wannan, idan mutum ba shi da ikhlasi ba zai samu ba. Allah subhanahu wa ta'ala idan ibada ne, idan abu ibada ce, idan baka sa ikhlasi ba, ba ka samu lada a wajensa ba. Bayan ikhlas, alhathu ala alhifz.
Zama yana hadda kullum, zama abubuwan da kake karantawa kana haddansu. Kuma kamar yadda malamai suke cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin, suna cewa zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatin wa irshadu ustadin wa tulu zamanin. To hadda yana zuwa ne daga zaka, azzaka, zaka'u, kaifin hankali, wato ka zama kana haddan abubuwan da kake karantawa. Misali, a nan risala ake karantawa ba? To duk abubuwan da ake karantawa cikin risala, akwai abin da yake bukatan hadda a cikin karatun da ake yi, akwai abin da yana bukatan ka fahimta. Shine malamin da suke karatu da, akwai wani malami, babban malamin hadisi, Ibn al-Jauzi, Abdurrahman bin al-Jauzi, sahibu tasanif al-mufida, babban malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, ya wallafa littattafai da yawa cikin tafsiri. Akwai littafinsa Zadul Masir fi ilmin tafsir, akwai littafinsa al-Mawdu'at, akwai littafinsa wanda yake cewa Al-Hathu ala al-Hibzi wa Zikri Kibarul Huffaz. Malami ne, babban malami ne, kamar da muka ce ya rasu a shekarar hijira 597. To wannan malami ya kawo a cikin littafinsa Alhassu alal Hifzi wa Zikri Kibar Huffaz, ya kawo misalai da yawa wanda malamai yadda suke hadda, yadda suke karatu. Yana cewa akwai wanda yake suke maimaita karatunsu so 100. Misali, idan suka karanta risala suka koma gida, karatun da suka yi yanzu na risalar nan za su maimaita so 100. Wala tatimmu sadaqa, wala hibatun wala hubusun illa bil hiyazati. Idan suka karanta wannan, to so 100 za su maimaita wannan makta. Duk karatun da suka yi, idan suka koma gida kafin su yi bacci sai sun maimaita wannan karatun so 100. To in ka tambaye su, duk abin sun sani. In ka tambaye su, don me suna muraja'a, suna muzakara. To saboda haka a cikin abubuwan da ana bukatan mutum da yana so ya zama malami ya yi su shine hadda. Ka zama kana hadda. In baka hadda, za ka zama malami ba. Duk malamin duniya nan, in aka ce wannan mutum malami ne a duniya, an san shi, to ya kore wajen haddan abubuwa, hibzul ashiya. Sun haddace Buhari, sun haddace Muslim, sun haddace Abu Dawud, Muslim, Ibn Majah, An-Nasa'i, Tirmidhi, duk sun haddace. To amma mu yanzu a nan zai yi wuya mu haddace wannan abubuwan. Amma malamai suna cewa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. To sai mu haddace abubuwan da muna karantawa, kamar su Bulughul Maram, su Umdatul Ahkam, su Ar-Risala, su Al-Mukhtasar, duk abubuwan da muna karantawa mu zama muna haddan abubuwa domin nan su zauna a kanmu. To mi idan ba mu hadda, idan mutum ya za tambaye ka, za ka koma littafi, bari in bincika, wannan ba zai yiwu ba. Kai malami, kullum ana bukatan ka, kamar yadda na ce mutane suna buƙata wanda zai musu fatawa, wanda zai musu fatawa kullum suna buƙata. To idan baka karatun, baka haddan, ta yaya za ka yi ma mutane fatawa? To dole za mu yi hadda bitakrar wal muraja. Hadda kuma ba zai yi ba sai ka maimaita, za ka maimaita, za ka maimaita hadda zai ka haddace. Abu na biyu wanda yana taimaka ba mutum wajen shiga hanyar tafarkin malanta shine bayan hadda kuma muraja'a. In ka haddace abu, ba ka bar shi ba, za ka yi muraja'a, za ka sa lokacin da za ka yi muraja'a. Muraja'a wannan muraja'atul hifz, za ka yi muraja'ansu, za ka karanta su. Bayan haka kuma za ku yi muzakara. Bayan ka yi hadda, ka yi muraja'a, za ka yi muzakara da zumala'inka. Za ka samu wanda kuke karatu tare. Kada ku yi yawa, Misali mutane biyar, shida, huɗu, ka samu da a cikin abokaninka wanda kuke karatu tare, za ku sa wani lokaci da waje wanda za ku zauna ku yi muzakara, ku fahimci juna. Wannan shi ma yana taimakawa sosai wajen shiga tafarkin malamai. Malamai kullum za su zauna tsakaninsu su yi muzakaratul ilm. Waɗansu malamai suna cewa muzakaratu sa'a khairun min muraja'ati yau. Ka zauna da abokinka kuna muzakara lokaci da misali awa ɗaya ya fi kana karatu 24 hours daga safe har zuwa dare kana karatu kai kadai. To ku zauna da wani abokinka kuna karatu awa ɗaya ya fi muzakaratu sa'a khairun min muraja'ati yau. To saboda haka ya zama muna da lokacin da za mu zauna mu yi muzakara da yan uwanmu. Akwai abubuwan da mutum ba zai fahimta ba in kana karatu a gida, kai ba ka fahimta ba. Kuma wannan abin kun karanta kun wuce a wajen malami ko, amma idan kuna muzakara da yan uwanka za ka fahimci abin fiye da yadda idan baka muzakara. To hanyar malanta dole za ka samu wanda kuna muzakara da su. Wannan duk manya-manyan malaman nan in kana karanta siransu, akwai lokacin da suna za su zauna su yi muzakara da 'yan uwansu. Manya-manyan malamai su Imam Ahmad ibn Hanbal, su Ash-Shafi'i, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Al-Bukhari, Abu Dawud, duk wayannan mutane akwai wayanda lokacin da suke zauna su yi muzakara. Saboda haka ka samu lokacin da za ku yi muzakara da 'yan uwanka. Kuma a cikin abubuwan da zai sa mutum ya yi zama malami akwai qiyamul layl, sallan dare. Ka samu lokacin a wani lokaci a cikin dare kana sallan dare, musamman at-tahajjud. In aka ce at-tahajjud shine as-salatu ba'da an-nawm. Akwai qiyamul layl, akwai at-tahajjud. Qiyamul layl shine duk nafilan da mutum zai bayan sallan isha ana kiransa qiyamul layl. Amma nafilan da mutum yake yi bayan bacci ana ce masa at-tahajjud. Wa min al-layli fatahajjat. A larabci, a cikin larabci na aka ce hajada nama, hajada nama, tahajjada janaban nau. Fahimtum? Akwai athima. In aka ce athima, ma'ana mutum ya yi zunubi. Amma idan aka ce ta'athama, janaba zunub. Fahimtum? To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama: aqimis salata, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu nabiyyahu sallallahu alaihi wa sallama: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr. Salloli huɗu: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli, sallan azhar, la'asar, magriba da isha. Wa qur'an al-fajr shine sallan al-fajr. Summiya qur'anan li'anna al-qur'ana ruknun min as-salah min janib. Wa kadhalika yustahabbu tatwil al-qira'ati fi salat al-fajr. Ma'ana ana so mutum ya sawaita karatu al-qur'ani a cikin sallan asuba. Shi yasa aka ce masa qur'an al-fajr. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan malamai balaga suna ce masa istisna'un bayani, istinafun bayani, ka'annahu jawabun ala su'alin muqaddam. Qur'an al-fajr, limadha qur'an al-fajr? Li'anna qur'an al-fajr kana mashhudan tashhaduhu al-mala'ika. Bayan nan Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu nabiyahu: wa min al-layli, cikin dare, fatahajjat bihi, bi ma'ana ka tashi kai sallah bayan bacci, ka tashi kai sallah a cikin dare. Inna qur'an al-fajr atahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Ma'ana nafilatan laka ziyadatan, ziyadatu faridatin laka. Annabi sallallahu alaihi wasallama salloli farillai a wajensa guda shida ne. Bayan salloli biyar Kuma dole ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya faralta masa ya tashi yayi sallan dare. Wa qur'a min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wani makami wanda kowa ba zai same shi ba ranar taron kiyama. Wa shahid, ma'ana cikin abubuwan da yake sa mutum ya zama malami, ya zama yana sallan dare. Domin cikin sallan dare yadda mutum zai fahimci Alkur'ani, ba zai fahimci Alkur'ani kamar yadda fahimtar da zai ma Alkur'ani a cikin dare ya fi fahimtar da zai masa a cikin rana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna nashiyatal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, ma'ana ashaddu muwata'atan bainal qalbi wal lisan. Zaka samu muwafaka tsakanin harshe da kuma zuciya. In kana sallah a cikin dare, ba wani hayaniya, ba wani ba mu da magi, ba mu da shinkafa, duk wannan babu a cikin dare. Kawai sallan ka kake, kuma zaka ji ma'anan, zaka fahimci ma'anan. To saboda haka dole mutum wanda yake so ya zama malami ya sa lokaci a cikin dare yana sallah, kuma musamman sallah ya zama bayan bacci, bayan ya yi bacci ya tashi ya yi sallah, domin shi ne sallar da ake ce masa at-tahajjud. Bayan nan kuma zama akwai wirdinsa na karanta Alkur'ani. Akwai wirdinka a cikin rana wanda za ka sa kana karanta Alkur'ani. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. In tibi 10 za ka karanta, 20 za ka karanta, izi 5 za ka karanta, izi 2, duk dai ka sa abin da za ka iya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma tayassara, duk abin da ya saukaka. Kamar yadda kuka sani, kalimatu ma tufidul umum, kadhaka man wa ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fa'lama. Kalimatu ma, faqra'u ma tayassara min alquran. To saboda haka mutum ya sa lokaci wanda zai karanta Alqur'ani, ya sa wirdinsa ba zai yanke ba. Komi abin da ya same sa zama da ya karanta Alkur'anin nan. Bayan sallan dare kuma ya zama akwai wirdinka na karanta Alkur'ani. Bayan haka kuma mutum ya zama yana yawaita azkar, kana yawaita azkar, kana yawaita istighfar. Ka sa lokaci abin nan, kamar da muka sani akwai al'adhkar al-mutlaqa, akwai al'adhkar al-muqayyada. Aka ce azkar mutlaka shine zikirin da zaka yi kowane lokaci, kowane lokaci zaka yi sa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan kowane lokaci zaka yi subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi wannan ana ce masa zikr, adh-dhikr mutlaq, ma'ana ghairu muqayyad bi zaman wala makan, ba kayyade shi da wani lokaci ko wani zamani ba, ko yaushe za ka yi. To ya zama talibin ilimi wanda yake so ya zama malami, ya zama kana yawaita zikiri, la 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 ilaha illallah, subhanallah, wala haula wala quwwata. Zama dai kullum kana cikin zikiri, kana karatu, in ba ka karatu kana cikin zikiri, ko kuma kana muraja'a, ko kuma kuna muzakara, ko dai ka samu dai kaso mai yawa a cikin lokacinka wanda yake zikiri. Kuma akwai zikir muqayyad, zikirin da aka kayyada shi da wani lokaci. Misali al-azkar ba da sala, zikirin da mutum yake yi bayan sallah, bayan sallah, assalamu alaikum, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam. Ka tabbata ko ka yi wannan zikirin bayan kowanne sallah, kowanne sallah ka zama kana wannan zikirin. Akwai zikirin da ake yi a wajen tafiya masallaci. Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura wa an yamin Nura wa an shimal Nura. Kusan nur guda 30 mutum zai roka kafin ya tashi daga gidansa ya je masallaci. To ka zama wannan zikirin makana yi. In ka je masallaci akwai zikirin da kake yi kafin ka shiga masallaci. In ka tashi a fita a masallaci akwai zikirin da kake yi. To wa shahid, ka zama kana zikiri. Akwai al'adhkar al-muqayyada, akwai al'adhkar Al-mutlaka kamar yadda muka sani. Kuma akwai abubuwan da suna taimakawa wajen mutum ya shiga hanyar malanta, shine az-zuhud. Az-zuhud, mutum ya ɗauki duniya ba komi ba, domin shi falalan ilimi ya fi komi. Kullum ya zama hankalinka yana kan karatu, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Kamar yadda muka ce, wannan istifham ne wanda malamai balaga suke suna cewa istifham taqriri. Saboda haka ba ka zama malami ba sai kana da dan zuhudu. Ba za mu ce ka zama zahid kamar yadda malamai da suka zama zahid ba, an fahimta? Kamar yadda su Imam Malik suka zama, su Ibn Taymiyya, su Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi ya zo a garin su sunansa Nawa, ya zo cikin Dimashq. Dimashq shine birni a cikin Asham. Da ya zo a Dimashq ya ga akwai lemu a wajen, akwai tuffa, akwai abubuwa. Ya ce ba za a karatu a wannan garin ba. Ya tara kayansa ya koma a kauyensu. Za ka idan muka ga rayuwar Imam Nawawi, shekarunsa duka shekaru kusan ba su kai 50 ba, amma idan muka ga aikin da ya yi ma a musulunci, littattafai da ya wallafa, al-Majmu'u, su Riyadus Salihin, su al-Minhaj, su abubuwa, za ka yi mamaki. Wannan littafin ya cikin wannan shekaru mutum zai rubuta? In za ka shi ka karanta ma aiki ne. Misali, littattafai da Imam Nawawi ya rubuta, ka karanta shi cikin shekara 70, aiki ne. Misali, za a baka shekara 70 garanti, daga nan zuwa har shekara 70 ka karanta, aiki ne. Amma shi ya wallafa wannan littattafin duk a cikin shekaru 46. Saboda haka dole za mu samu zuhud, dole za ka dan ka ɗauki wani zuhud ka sa jikinka kafin ka zama malami. Imam Nawawi ya kawo waɗansu abayat a cikin Riyadus Salihin, yana cewa: inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khafu alfitana, nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. To dole mutum zai zuhud, zai ɗauki duniyan nan ba komai ba. Karatun nan shine, in ka shiga hanyar karatu, ka ɗauki cewa karatun nan shine komi, shine falala, to zaka zama malami. Kullum kana cikin karatu, yawancin lokutanka kana cikin karatu. Ba zai yiwu ba a ce kai ma kana browsing kamar yadda mutane awam suke browsing. Ka shiga Facebook, ka shiga WhatsApp, ka shiga Telegram, ka shiga kaza, ka shiga kaza, kullum kana yawo a cikin nan, ba zai yiwu ba. Dole kai zaka zama lokacin da kake karatu ya fi yawa. Saboda haka dole za mu yi dan zuhud duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil. Ka zama a cikin duniya kamar kai bako ne, ka annaka gharibun. Wannan tashbihul mujmal ake cewa cikin balaga. Kun san tashbihu babi ne a cikin ilmul bayan. To tashbihu, akwai tashbihin da ake ce masa tashbihun mufassalun, akwai kuma tashbihun mujmal, akwai tashbihul baligh. Tashbihun baligh, tashbihun mufassalun shine abubuwan da za ka kawo arba'atu arkan: Zaidun kal asadi fi shaja. Akwai mushabbah, akwai mushabbahu bihi, akwai wajhu shabah, akwai adatu tashbih. To wannan shi an ce masa tashbihun mufassalun, an yi maka duk bayani. Akwai tashbihun mujmalun. Tashbihun mujmal shine wanda ba za ka kawo wajhu shabaha ba. In ka ce zaidun kal asadi fi shaja'a, zaidu kamar zaki ne wajen jarinta, Zaid kamar zaki ne wajen jarinta, fi shaja'ati. To amma za ka iya cewa cikin Larabci zaidun kal asadi, ka saya zaidu kamar zaki. To cewanka kamar zaki, hal huwa kal asadi fi shaja'a? Hal huwa kal asadi fi iftirasi? Hal huwa kal asadi fi quwwa? Kulluha yahtamil. Wajen ƙarfi kamar zaki ne, wajen kai farmaki kamar zaki, wajen jarunta kamar zaki, duk wannan zai doka. Amma in ka ce zaidun kal asadi fi shaja'a, anta qayyadta Wajhu shaba baina al-asad wa Zaid, fa hadha yusamma tashbihun mufassal. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da tashbihun mujmal a nan. Kun fi dunya ka annaka gharibun. Gharibun fi madha? Fi kulli ma yattasifu bihi al-gharib. To asa bai kawo wajhu shaba. To saboda haka kamar ka zama kamar bako. Kawai misali idan ka je Kano ko ka je Bauchi, kamar in ka zama bako, duk abubuwan da bako yake yi, misali idan a nan ne kullum za ka canza kaya, ko kwana bayan kwana biyu za ka canza kaya. Amma in ka je bako a can, in ka zama bako a can, za ka iya sawa kaya kwana 4 misali, ko kwana 5 ma misali. Za ka iya abin nan, ka je zauna wajen mai shayi, ka ci Indomie ko ka ci me, duk za ka iya yi. Don me? Domin anta gharib, sai annaka hunaka watanun asali ta'udu ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana irshani akan cewa mu zama a cikin duniya, mu ɗauki duniya kamar muna bako a ciki. Akwai garinka na asali, shine lahira. Kullum kana shirin ka koma lahira. To ka ɗauki duniya kamar kai bako ne. Akwai malami Ibn Qayyim yana cewa in daqat ad-dunya alayka bi asriha wa lam yakun fiha manzilun laka yu'lamu, fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam. Fahayya ala jannati adnin innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam. To saboda haka ka zama a cikin duniya kamar kai bako ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kara cewa aw abiri sabilin, ko kuma mai wuce wani gari. Misali idan kana Kano ko Bauchi, ka ce za ka yi kwana 5 a ciki ko kwana 6 a ciki, to akwai abubuwan da za ka yi a can. Za ka koma hotel misali, ko kuma gidan haya ka zauna kafin ka koma. Amma misali idan ka zo kana zuwa Maiduguri, ka saya a Potiskum misali, ku sha mai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauki duniya kamar kana zuwa daga Kano kana zuwa Maiduguri, amma kun saya Potiskum da dan shan mai. Za ka ɗauki wannan wajen wani abu ne? Yanzu bayan minti 10, minti 5 za ku wuce. To duniyan ka ɗauke ta kamar kai za ka wuce ne kawai ka saya. Ka fahimta ko? Saboda haka ya zama kullum ya zama kana gina lahira, kana neman ilimi. Mun fahimta ko? To saboda haka wayannan kaɗan ne daga ciki abubuwan da inda yake so ya zama malami, abubuwan da zai siffantu da su. In kana so ka zama malami, abu na farko ya zama